إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsagero a cikin ƙaramar hukumar Rimi a Katsina State, inda muke gabatar da darasi a cikin littafin Muwaɗɗa wallafar Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala. Yau muna Litinin, 2 ga wata kenan ko ɗaya? 2 ga watan Muharram ko? 2 ga watan Muharram, shekara ta 1445 da 46 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 8 ga wata kenan ko? Ko bakwai? 8 ga watan bakwai, shekara ta 2024 miladiya. Wannan kuma shine darasinmu na farko a wannan sabuwar shekara ta hijira ta musulunci ta shekara 1446. Muna roƙon Allah ta'ala yadda ya nuna mana farkon shekarar nan da rai da lafiya, ya nuna mana ƙarshen ta lafiya, ya ba mu ikon kusantarsa a cikin wannan shekara tun daga farkonta har ƙarshe, ya kare mu daga darjewa da saba mashi a kwanukan wannan shekara. ‘Yan uwanmu musulmai wanda muka rasa a shekara mai wucewa, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa kaburburansu su zama ni'ima a gare su. Ba za mu gushe ba muna tuna da ɗan uwa Malam Mansur, muna ƙara addu'a gare shi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafa kurakuransa, Allah kuma ya albarkaci bayansa. To za mu tashi a littafi na 15 a cikin wannan littafi na Muwaɗɗa, shine Kitabul Qur'an, littafin da zai magana akan Alƙur'ani mai girma. A babi na farko malin ya ce babul amri bil wudu'i liman massal Qur'an. Wannan babi zai karantar da mu, anan ne za mu tashi ko? Na'am, haka ne? Yawa. Babin zai karantar da mu umarni na shari'a na yin alwala liman massal Qur'an, ga wanda zai taɓa Alƙur'ani. Ga wanda zai taɓa Alƙur'ani akwai umarni na shari'a cewa sai yayi alwala. Mun fahimta? Wannan umarnin kuma umarni ne na wajibci a fahimtar Imam Malik ibn Anas, kuma a haka mazhabarsa ta tafi. Da haka a Malikiya ba a taɓa Alƙur'ani mai girma inda ya cikakke ne sai da alwala. Mun fahimta? Wasu malamai a Malikiya sun yi rangwame idan wani yanki ne na Alƙur'ani, kamar juz'i daga cikin juz'at na Alƙur'ani, suka ce babu laifi ana iya taɓawa. Amma idan Alƙur'ani ne kammalalle, to sai an yi alwala. To shine Imam Malik ya ce wannan babi zai karantar da mu wannan umarni da aka yi na cewa sai an yi alwala in za a taɓa Alƙur'ani. Qala haddathani Yahya an Malikin an Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Hazm Anna fil kitab allazi katabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Amr ibn Hazm alla yamassa alqur'ana illa dahiru. Imam Malik ya karbo daga Abdullahi ibn Abi Bakar ibn Hazm anna fil kitab allazi katabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Amr ibn Hazm, ya ce ya zo a cikin littafi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta zuwa ga Amr ibn Hazm. Amr ibn Hazm a lokacin yana gwamnan manzon Allah a wani gari da ake ce ma Najran. An ce ya rubuta masa waɗansu hukunce-hukunce, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci yakan sa a rubuta ma wani sahabi daga cikin sahabbansa waɗansu hukunce-hukunce sai ya aika masa. Kamar yadda za mu gani nan gaba in mun zo babin zakka, za mu ga akwai littafi wanda ya shahara wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka rubuta ma Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. To a cikin wannan littafi wanda aka rubuta ma Amr ibn Hazm, daga cikin hukunce-hukuncen da aka rubuta masa akwai hukuncin cewa Allah ya massal Qur'ana illa dahiru, kada wanda ya taba alqur'ani illa dahirun, sai wanda yake mai tsarki. Mun fahimta? Sai wanda yake mai tsarki. Wannan umarni akwai shi a ciki, akwai wannan dokar a ciki. To wannan ita ce hujjar Imam Malik ta farko akan cewa ba a taɓa alƙur'ani sai da alwala. Kamar da na faɗa a baya, shine fahimtarsa kuma shine fahimtar mabiya mazhabar daga cikin manyan malamanta wanda suka yi rubutu a littafin Ahlari. Mun ga ya kawo wannan hukuncin, Izziya duk sun kawo wannan hukuncin cewa ba a taɓa alƙur'ani sai da tsarki, ko da yana cikin jakkashi gafaka ba a ɗauka. Wani ma cikin malamai ya ce ko da karatiyo shi ne da sanda, kaga ba shi ka taɓa ba, karatiyo jikan alƙur'ani da sanda, in dai kai ba ka da alwala, suka ce ba za ka yi haka ba. Mun fahimta? Ƙala Maliku, imamuna Maliku ya ce wala yahmilu ahadun al-mushaf bi ilaqatihi wala ala wisadatin illa wa huwa dahir. Yace kada wanda ya ɗauki alqur'ani cikakke bi ilaqatihi, ta hanyar riƙe maratayen shi. Ai jika alqur'ani tana da abin gafo, to ka riko shi haka, ya ce kada kai haka. Wala ala wisadatin, haka ba zai ɗauki alqur'ani ba idan yana saman wani abu kamar filo, ka ɗauko filan alƙur'anin yana sama, ko kafet, ka rungumo alƙur'ani, ka rungumo kafet ɗin alƙur'anin yana sama, ko wani abun da ya kama da haka. Ya ce ba zai yi haka ba illa wa huwa ɗahirun, sai in yana da tsarki, yana da alwala. Mun fahimta? Wa bihi qala Shafi'i, wannan ita ce ma fahimtar Imam Shafi'i. A mazhabar Shafi'iyya su ma ba a taɓa alƙur'ani sai an yi alwala. Walau jaza zalika lahumila fi khabi'atihi, da a ce an halatta a ɗauki alƙur'ani ta hanyar ɗauko maratayin shi jika alƙur'ani ko kuma yana saman wani abu, inda an halatta haka, to jaza zalika lahumila fi khabi'atihi, to da an halatta kuma a ɗauke shi yana cikin jikka. Mun fahimta? Idan an ce ba za ka ɗauko shi da maratayin shi ba, ba za ka ɗauko shi yana bisa wani abu ba, to ya kaga wanda ya ce haka ba zai ce ka ɗauke kuma cikin jikar shi ba. Malam ya ce walam yukrahu zalika li an yakuna fi yaday allazi yahmiluhu shay'un yudannisu bihi al-mushaf. Yace ba wai an karhanta haka ba, wai an hana yin haka ba ne ba dan a hannun mai ɗaukar alƙur'anin akwai najasa ko dauɗa. Ba wannan ne ake kallo ba, ba ana kallon me yake hannun wanda zai ɗauki alƙur'anin ba.
Mun gane, ba wai najasa ce a hannunsa ba ya sanya aka ce kar ya ɗauka. Walakin sai dai inna ma kuriha zalika liman yahmiluhu wa huwa ghairu dahir. An hana ne ga wanda bai da alwala. Ba a kallon abin da ke hannunsa. Sai ya ce ikraman lil qur'ani wa ta'ziman lahu. Dan girmamawa ga alqur'ani. Shi ya sanya aka hana. Kaga wannan ya ce hujjar shi ta biyu. Can baya kawo zancen cewa ya zo a takardar da aka rubuta ma Amru ibn Hazmin Allah ya masa alquran illa dahiru. Hujjarsa ta biyu kuma ya ce an hana ne dan girmamawa ga alqur'ani. Alqur'ani littafi ne mai girma. Mala'iku ma suna girmama shi. To ya mu da ke nan ƙasa ba za mu girmama shi ba? Yana kuma daga cikin girmama alƙur'ani ɗin ka yi alwala lokacin da za ka taɓa shi ko lokacin da za ka ɗauke shi. Mun fahimta? To, ƙala Maliku, imamuna Maliku ya ce, ahsanu ma sami'tu fi hadhihi al-aya la yamassuhu illa al-mudahharuna, innama hiya bi manzilati hadhihi al-aya allati fi abasa wa tawalla. Qaulullahi tabaaraka wa ta'ala kalla innaha tazkira faman sha'a dhakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mudahhara bi aidi safara kiramin barara. Imam Malik ya ce ahsanu ma sami'tu, mafi kyawun abin da na ji fi hazihi al-aya, dangane da tafsirin wannan ayar wanda ke cikin suratul waqi'a. Allah ya ce la yamassuhu illa al-mudahharuna, ba mai taba shi illa al-mudahharuna, sai wanda suke masu tsarki. Wannan aya ce a cikin suratul waqi'a ko? Da yawan malamai wanda suke ganin sai an yi alwala za a taɓa alƙur'ani sukan kafa hujja da wannan ayar, cewa Allah ya ce la yamassuhu illa almudahharuna, babu wanda zai taɓa alƙur'ani ko kuma kada wanda ya taɓa alƙur'ani sai wanda yake mai tsarki. To amma shi Imam Malik ba da ita yake hujja ba, bal shi bai ma fahimci ayar haka take nufi ba. Shi kaji hujjar shi a baya, amma shi baya daga cikin malaman da suke kafa hujja da wannan, duk da ta wani gefen yana hujja da ita din kamar yadda za mu gani. Sai yake cewa shi mafi kyawun fassarar da ya ji na wannan ayar, innama hiya bi manzilati hadhihi al-aya allati fi abasa wa tawalla. Yace wannan ayar tana da matsayi iri ɗaya da ayoyin da suka zo a cikin suratu abasa wa tawalla. Sai ya ce qaulullahi tabaraka wa ta'ala, shine faɗin Allah ta'ala, kalla innaha tazkira. Alqur'ani ya ce wannan tazkiratun wa'azi. Wasu malamai suka ce da'awar manzon Allah ake nufi, wasu malamai suka ce alqur'ani ake nufi, wasu malamai suka ce ita sura abasa din ita ce Allah yake cewa ba abin da ke cikin ta sai wa'azi, shine kalla innaha tazkiratun. Ko ka ce wannan alƙur'anin wa'azi ne, ko wannan da'awar ta manzon Allah wa'azi ce. Da haka faman sha'a zakara, wanda ya ga dama ya wa'azu. Fi suhufin mukarrama, fi suhufin mukarrama, shi alƙur'anin yana cikin waɗansu takaddu mukarramatin, abin girmamawa, marfu'atin mudahhara, wanda suke maɗaukaka, mudahhara tsarkaka mahatsarki. Sai ya ce bi aidi safara, a hannun mala'iku masu girma, shine kiramin barara. Kaga wannan ayar ba alƙur'anin da ke hannunmu take magana ba, me take magana? Lauhul mahfuz. Haka ne? To sai ya ce wannan ayar ma'anarsa ɗaya da waccan ayar. Kenan a wajen Imam Malik da aka ce la yamassuhu illa al-mudahharuna, wannan littafin ake nufi? Ba wannan alƙur'anin da ke hannunmu ba, lauhul mahfuz ake nufi.
Mun gane? Da haka aya da tace la yamassuhu illa al-mudahharuna da mala'iku take, su ne al-mudahharuna a cikin wannan ayar. Kamar yadda a wannan ayoyin Allah ta'ala ya ce marfu'atin mudahhara, sai ce bi aidi safara kiramin barara. Bi aidi safara, a hannun mala'iku. Su waɗannan mala'ikun su ne safara. Sai ce kiramin, masu girma ne, barara, masu ɗa'a ga Allah. Kaga mala'iku ake magana. Da haka sai ya ce wannan ayar irin ma'anarsa ɗaya da waccan. Da haka la yamassuhu illa al-mudahharun mala'iku ake nufi. Kaga ayar kenan ba ta zama hujja ga mai cewa sai an yi alwala za a taɓa alƙur'ani, dan ba da mu take ba. Mun fahimci wannan? So kaga Imam Malik kamar bai yi hujja da wannan ayar ba. To amma sai malamai suka ce yana fito da ma'anarta ta yana ƙoƙarin ya fito da tafsirin ta cewa mala'iku ake nufi. Da haka shi ta gefen da ya hujja da ita ba ta kai tsaye ba ne ba. Abinda Imam Malik yake nufi da ya kawo ta a cikin wannan babin, ai tunda har mala'iku suna girmama alƙur'ani a sama, to mu da ke nan ƙasa mu ma ya kamata a ce mun girmama alƙur'ani, kan mu taɓa sai mun yi alwala. Kun fahimci ta gefen da ya hujja da ita shine abin da yake nufi. Don haka kamar yadda na faɗa, wannan shine fahimtar Imam Malik cewa ba a taɓa alƙur'ani in dai cikakke ne sai an yi alwala za a taɓa shi. Amma idan wani juzu'i ne kamar juzu'a amma ko juzu'i ko izu 5 wanda aka ciro daga ciki, to wannan babu laifi, shi ana iya taɓa shi ko da ba a da alwala. Amma in dai ya cika izib 60 ne, to sai an yi alwala. Kamar yadda muka ce, wannan shine fahimtar Imam Malik kuma shine fahimtar mazhaban Malikiya. Abu Hanifa shi a fahimtarsa yana ganin ba sai an yi alwala ba. In dai mutum yana da tsarki kuma musulmi ne, to babu laifi yana iya taɓa alƙur'ani. Domin wannan hadisin na Amr ibn Hazm hadisi ne mai rauni, hadisi ne mursal. Mun gane? Duk da kun san shi Imam Malik yana hujja da hadisi mursal, amma da yawan malaman hadisi ba sa kallon hadisi mursal a matsayin hadisi ingantacce. To don haka hadisin ba karɓaɓɓe ba ne ba. Sannan suka ce ko da hadisin ya inganta, cewa kai illa ɗahirun, sai wanda yake mai tsarki. Musulmi bai da tsarki? Innal mu'minuna, a ba wannan ba, innamal ga ayan nan ba ita ba. A hadisi manzo Allah ya ce innal mu'minu la yanjus, mu'mini bai zama najasa, kenan shi ne ɗahir ne. To kaga in ka fassara da musulmi ya hau, ko ba haka ba? Wanda bai da najasa, wanda yake da janaba, kaga lokacin najasa ne sai ya wanka, yanzu ya zama ɗahir, zai ɗaukar ma'anar mai wanda ya wanka daga janaba. Sannan zai ɗaukar ma'anar almusulmi, zai ɗaukar ma'anar mai alwala. To ciki wanne ake nufi? Kun fahimta? Suka ce wanne ake nufi ciki? In ka ce mai alwala ake nufi, ni kuma na koma na ce musulmi ake nufi, duk ɗaya ne maganar mu, saboda shi hadisin bai fito ya abin gaba. To ta wannan gefen sai suke cewa hadisin bai nuna haka, da haka su suna halatta babu laifi musulmi na ya ɗauka alƙur'ani ko da izin 60 ne, ko da bai da alwala. To kuma ta fuskar ƙarfin dalili wasu malamai suna rinjayar da maganar su. To amma dai yana da kyau musulmi ya girmama alƙur'ani. Lokacin da za ka taɓa alƙur'ani, ƙarin kamala ne ya zamanto kana da alwala ne. Ƙarin kamala ne ya zamanto da alwallaka lokacin da za ka taɓa alƙur'ani. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam.
Ina hukuncin waɗanda suke ɗaukar Alƙur'ani mai fassara sai su ba wanda ba musulmi ba don ya karanta ya
Shi alƙur'ani, yawa, nan mun ce mushaf aka ce. Da haka mushaf shine alƙur'ani wanda gundarin ayoyin alƙur'ani ne aka rubuta a ciki kuma da larabci. To shi ake cewa mushaf.
Amma wanda aka fassara da Hausa ko tafsiri, to wannan duk baya ɗaukar ma'ana, saboda akwai maganganun mutane a ciki. Ba ayoyin Allah, ba ayoyin Alƙur'anin ba ne ba kaɗai. Wannan duk wannan ba laifi, su ana iya taɓa su. Kamar tafsiri na Alƙur'ani ɗin, kamar tarjamar da aka yi ko da Hausa ko da wani yare. Wannan babu laifi. Mun gane? A shi Alƙur'ani babu laifi ana iya ba wanda ba musulmi shi ba, don ya karanta, kila ya wa'aztu da waɗansu abubuwan da zai gani a ciki. To babu laifi inda wannan manufar ne ana iya ba wanda ba musulmi ba Alƙur'ani. Suna kafa hujja da manzan Allah ya rubuta wasiƙa zuwa ga sarakunan kafirai na zamaninsa, Sarki Kisra da Kaisar. To a cikin wasiƙun da ya rubuta musu ya yi kotun ayoyi na Alƙur'ani. Ya yi kotun ayoyi na Alƙur'ani. To shi Alƙur'ani da aya ɗaya ta Alƙur'ani da Alƙur'ani gaba ɗaya duk malamai hukunci ɗaya suke ba shi. Idan mutum ya ce ya yarda da ayoyin Alƙur'ani duka, amma sai ya fidda guda ɗaya ce bai yarda da ita ba, ya fita daga musulunci. To sai suke cewa idan ka halatta wa mutum ya taɓa aya ɗaya ta Alƙur'ani, to ka halatta mai ya taɓa aya duka na Alƙur'ani. To ƙarƙashin wannan sai suke cewa tunda manzon Allah har ya rubuta musu waɗansu ayoyi na Alƙur'ani a cikin wasiƙar da ya rubuta musu, to ya halatta kenan a ba wanda ba musulmi ko da Alƙur'anin ne gaba ɗaya. Babu laifi. To kun ga wannan babin da muka gama shi, ana magana ka ɗauki Alƙur'anin ne ka riƙe kana karantawa. To amma ka karanta Alƙur'anin kuma ba tare da ka ɗauka ba, shi sai kana da alwala ko kana ya karanta ko da baka da alwala. Shine ce babu rukhsa fi qira'atil qur'ani ala ghairi wudu'in. Wannan babin zai karantar da mu rangwamen da aka yi game da karanta Alƙur'ani ko da mutum bai da alwala. Ai mun fahimci bambancin ko? Shi wancan na farko ka buɗe Alƙur'anin ka riƙe kana karantawa sai da alwala. Wannan shi kuma yanzu ba Alƙur'anin, baka riƙe Alƙur'anin ba, kawai ka zauna kana tilawa ko muraja'a na ayoyin Alƙur'ani. To wannan Imam Malik ya ce an yi rangwame mutum ya karanta ko da baya da alwala. قال حدثني يحيى عن مالك عن أيوب ابن أبي تميمة السختياني عن محمد ابن سيرين أن عمر بن الخطاب كان في قوم وهم يقرؤون القرآن فذهب لحاجته ثم رجع وهو يقرأ القرآن، فقال له رجل: يا أمير المؤمنين، أتقرأ القرآن ولست على وضوء؟ فقال له عمر: من أفتاك بهذا، أمسيلمة؟ Wannan hadisin Imam Malik ya karɓo shi daga Malik, daga Ayyub ibn Abi Tamimata as-Sakhtiyani, shi kuma ya karɓo daga Muhammad ibn Sirina al-Ansari al-Basri, fiƙa ne, sannan abidu, mutum ne mai yawan ibada. Muhammad ibn Sirina babban malami ne a cikin tabi'ai. Ya rasu shekara ta 110 daidai bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi Muhammad ibn Sirina yake ba mu labarin cewa anna Umar ibn Khattabi kana fi qaumin, wata rana sai na Umar dan Khattabi yana cikin wata jama'a, wa hum yaqra'una al-Qur'an, suna karatun Al-Qur'ani. To ana cikin karatun nan sai na Umar ya je ya biya buƙata, ya zagaya kenan. To da ya zagaya ɗin nan sai ya dawo. Fa dhahaba li hajati, ya je biya buƙata, summa raja'a, sai ya dawo. To lokacin da ya dawo ɗin nan bai yi alwala, bai sake alwala ba. Kun gane, kun ga bai da alwala kenan. To da ya dawo, wa huwa yaqra'ul qur'an, sai ya taho yana tahiya yana tilawa alqur'ani, yana tahiya yana karatun alqur'ani.
Kaga bai da alwala kenan. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum yana cikin waɗannan mutanen. An ce shi wannan mutum ya fito daga ƙabilar Banu Hanifa, wanda kuma kun san cikin Banu Hanifa ne aka samu wani mutum Musailamatul Kazzab, wanda ya yi da'awar annabtaka. Mun gane? Ya yi da'awar annabtaka. Ya ce shi ma annabi ne. Tun manzan Allah yana da rai. To lokacin da'awar shi ba ta yi ƙarfi ba, manzan Allah na rasuwa sai ya ƙara bayyana. Da'awar shi ta yi ƙarfi. Shi ya sanya a yaƙin Yamama a nan aka yaƙe shi, Allah ya ba da nasara aka gama da shi. To wannan mutumin wanda ya faɗa ma Umar haka yana cikin wannan ƙabilar. To lokacin da Umar ya dawo, sai shi wannan mutumin ya ce, ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mu'minai, a takra'ul qur'ana wa lasta ala wudu'in, kana karanta alqur'ani baka da alwala? Kun fahimta? An ce shi wannan mutumin, kamar da Zurqani ya kawo, wanda ya faɗi wannan maganar, shi ya kashe ɗan uwansa na Umar a yaƙin Yamama ɗin da aka yi, Zaid ibn Khattab, shi ya kashe shi. A ba Musailama, shi wanda ya ce ma Umar kana karanta alqur'ani baka da alwala, a lokacin yana cikin mutanen Musailama, ya tuba ne, ya da ya tuba ya sake ya yi imani da manzon Allah, ya watsar da wacce aƙida ta imani da Musailama a matsayin annabi. Ka fahimta? To shine sai yake cewa to amma sai na Umar ya riƙe shi ya kashe mai dan uwa. To ya ji ya dawo sai ce ya sarki mu'minai, kamar mu yanzu ka ce ranka ya daɗe, ya ashe kana karanta alqur'ani baka da alwala. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce yo kai man abtaka bi haza, wa ya baka wannan fatawar cewa ba a karanta alqur'ani sai da alwala? Sai ya ce a Musailimatu, can annabin da kuka yi imani da shi da baya shi ne Musailama ya baka wannan fatawar. Ka gane? Kaga ya dan tsananta mai wajen amsar. To an ce wannan dan fen din ne yawa na ya kashe mai dan uwa. Ka san yana dan tsayawa cikin abin da. Sai ya ce to dan uwanka ne ya baka wannan fatawar, annabin da kai imani da shi can da shi ne ya baka wannan fatawar a da'awar shi ana karanta alqur'ani sai da alwala ne. To sai ya ce mashi haka. Mun fahimta? To wannan shine dalilin da yasa sai na Umar, Imam Malik ibn Anas ya ce babu laifi ana iya karanta alqur'ani ko ba da alwala, dan gashi Umar ya karanta bai da alwala. Kun fahimta? Yana daga cikin fa'idar karanta littafin Muwatta, akwai ayyukan sahabbai da yawa ciki. Imam Malik yakan yi hujja sau da yawa da maganganun sahabbai ko ayyukan sahabbai. Ka ganin aikin Sayyidina Umar ne sai Imam Malik ya hujja da shi. To wani lokaci in ka ga irin wannan, in ka bi ka bi ma za ka iya samu hadisi din ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ko wani abu kamar haka. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da ake kafa hujja da shi, wanda hadisin Abdullahi dan Abbas ne, Allah ya kara masa yarda, wanda ya ce wata rana ya kwana ɗakin Maimuna, sai ya ga manzon Allah ya farka cikin dare. Da ya farka cikin dare ya goge fuskarsa haka, to sai ji ya karanta wannan ƙarshen Ali Imran, ina ji aya 10 ta ƙarshe, waɗansu ayoyi dai guda 10 sai ya karanta su. To kaga a lokacin manzon Allah bai yi alwala ba. Na haka shi karanta alƙur'ani ba lalle sai da alwala ba, ana iya karanta shi ko ba a da alwala. Inda ake saɓani shine wanda ke da janaba ya karanta alƙur'ani ko ba zai karanta alƙur'ani ba. To da yawan malamai sun tafi akan cewa ba zai karanta ba, waɗansu kuma suna gani yana iya karanta. A mazhabin Malikiya sun ce ba zai karanta alƙur'ani ba sai dai litta'awuz, Don neman tsari. Don neman tsari. Kamar ya karanta Ayatul Kursi, ko ya karanta Amanar Rasul, ko ya karanta Falaki da Nasi, ko Qul Huwallahu. In dan neman tsari ne, suka ce yana iya karantawa. Ko kuma malami ne mai karantar da almajirai. Kana zaune, mutum yana da janaba, sai ya ji wani ya karanta Alkur'ani ba daidai ba, sai ya gyara mashi, ko da yana cikin janaba ɗin. Ko kuma idan mace tana cikin jinin al'ada, za ta iya karanta waɗansu ayoyi don neman tsarin Allah, ko kuma don gyara ga wani mai karatun Alkur'ani wanda ya karanta ba daidai ba. Amma ta zauna ta yi tilawa, to wannan wasu malamai da yawa suna ganin ba za ta yi ba har sai in ta yi wanka. In janaba ce, har sai in ya yi wanka. Mun gane? Amma idan rashin alwala ne, to ne yana iya karanta Alƙur'anin ko tana iya karantawa ba tare da ta ɗauka ba, idan mun bi abin da Malikiya suka tafi a kan shi. Babu ma ja'a fi tahzibul Qur'ani. Wannan babi zai karantar da mu abin da ya zo game da tahzibul Qur'an. Abin da ake ce ma tahzibul Qur'an shine mutum ya fidda wani kaso na Alƙur'ani, wasu ayoyi ko waɗansu hizib hizib, ya zamanto ya sa wani lokaci duk rana ta Allah sai ya karanta wannan. Kamar mutum ya ce duk rana sai ya karanta izib 2 tsakanin ƙarfe 10 zuwa 12 na dare kamin ya kwanta, sai ya karanta izib 2, ya sa mu kanshi wannan ka'idar ko ta sa mu kanta wannan ka'idar. Duk in lokacin ya zo, ko me take zai ajiye zo ya karanta. Ko kuma ya ce duk bayan sallar asuba sai na karanta izib 2. To mutum ya zamanto yana da wannan tsarin a karatun Alƙur'aninsa. Kada mutum ya shiga cikin waɗannan mutanen wanda Allah ta'ala ya magana a kansu, inna hadal qaum ittakhadhu hadal qur'ani mahjura. Ya zamanto mutum bai karanta Alƙur'ani, ya zamanto mutum bai da wani tsari na karatun Alƙur'ani. A yana da kyau kai makanka tsari, duk sati zan sauke Alƙur'ani, ko duk bayan sati 2 zan yi sabka, ko duk wata zan yi sabka ɗaya. Duk rana zan karanta aya 10, duk rana aya 20, duk rana rabin izin, duk rana zan karanta izin guda, a duk rana izin 2 zan karanta. Wannan shi ake ce mata tahzibul Qur'an. To yana da kyau kowane musulmi ya zama yana da irin wannan tsarin a mu'amalarsa da Alƙur'ani. Kuma yana da kyau tun yara suna ƙanana, a matsayinmu na iyaye masu tarbiyya, mu dinga ɗora su akan wannan. Ka zaunar da yaranka daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, kowane yaro ya san wannan lokaci ne na karatun Alƙur'ani a gidanka. Uwa, ki koya ma yaranki haka. Duk lokaci, ko bayan sallar asuba ko tsakanin magariba da isha'i, a zaunar da yara a karanta Alƙur'ani. Kowa a ce sai ya karanta aya 10 10, kowa sai ya karanta aya 20 20. Idan yaro ya saba da wannan tarbiyyar, to zai girma yana da irin wannan tsarin a mu'amalarsa da karatun Alƙur'ani. Idan mutum ya ginu akan haka, to duk inda zai shiga a duniyan nan, idan bai yi wannan karatun ba, bai jin daɗi. Ko me zai zama a duniya, ko shugaban ƙasa, shi da ya fi kowa hidima ko wallahi sai ya cire ma kansa lokacin karatun Alƙur'ani. Amma yanzu sai ya ga wani musulmi ya yi wata guda cir bai taɓa Alƙur'ani ba. Alƙur'ani ya koma decoration a gidajenmu. Mun aje Alƙur'ani amma ba ma karanta shi. To ba a san haka. Malam ya ce haddasani Yahya an Malikin an Dawud ibn al-Husayn an al-Araj an Abdurrahman ibn Abdul Qari anna Umar Ibn al-Khattab qala man fatahu hizbuhu min al-layl faqara'ahu hina tazulu ash-shamsu ila salati az-zuhri fa innahu lam yafuthu aw ka'annahu adrakahu.
Imamu na Maliku ya karɓo daga Dawud ibn al-Husayn. Dawud ibn al-Husayn, shi kuma Dawud ibn al-Husayn ya karɓo daga malaminsa A'raj, Abdurrahman ibn Hurmuz kenan. Shi kuma ya karɓo daga Abdurrahman ibn Abdul Qari. Anna Umar ibn al-Khattab qala, ya ce Sayyidina Umar dan Khattab ya ce, man fatahu hizbuhu min al-layl, duk wanda hizbinsa ya kubuce masa na dare, mutum ne ya sa kansa duk dare aya 100 zai karanta misali, to yana yi kullum, to sai wata rana ta zo sai wannan damar ta kubuce masa, bai samu ya karanta ba, kila ko bai lafiya sai ya kasa yi, kila bacci ya ɗaukai sai ya manta bai yi ba, kila ya yi tafiya ne ya dawo cikin dare, wani dai dalili ya zo ya kasa yin wannan hizbin nasa a dare. Mun fahimta? Faqara'ahu hina tazulu shamsu ila salati zuhri. To sai da gari ya waye, lokacin da rana ta lokacin sai ya bari sai da gari ya waye, kun ga da daddare bai samu yayi ba, to da rana ta fito zuwa sallah azhar, hina tazulu shamsu, lokacin da rana ta yi zawwal, ila salati zuhuri, zuwa lokacin sallah azhar, sai ya samu sai ya karanta shi a wannan lokacin. To ya ce fa innahu lam yafutu, to wannan ladar ta wannan karatun bata kubuce mashi ba. Aw ka annahu adrakahu, ko cewa kamar ya cimma wannan karatun, kamar ya cimma wannan karatun, kamar ya cimma wannan karatun. A wata ruwaya cewa yi man nama an hizbihi faqara'ahu ma bayna salati al-fajr wa salati az-zuhri kana lahu ka annama qara'ahu min al-layl. Duk wanda hizbinsa ya kubuce masa sai ya karanta tsakanin sallar asuba zuwa sallar azhar, shine ma'anar hina tazulu shamsu ila salati zuhur, to fa innahu lam yafutu, kamar ya karanta cikin dare. Me wannan yake nuna mana? Idan mutum ya sa hizibinsa da daddare sai wani dalili ya sanya ya kasa yi, in ya ana iya ramawa da rana sai ya rama, to kuma ya rama da rana kamar ya karanta cikin daren ne. Mun gane? Qala wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id annahu qala kuntu ana wa Muhammad ibn Yahya ibn Habbana jalisaini, fada'a Muhammad rajulan faqala akhbirni billadhi sami'ta min abika. Faqala ar-rajulu akhbarani abi annahu ata Zaid ibn Thabit faqala lahu kayfa tara fi qira'ati al-Qur'ani fi sab'in? Faqala Zaid hasanun wala an aqra'ahu fi nisfin aw ashrin ahabbu ilayya wasalli lima dhaka? Qala fa inni as'aluka. Qala Zaid likai atadabbarahu wa aqifa alayhi. Imam Malik ya karbo daga Yahya ibn Sa'id. Yahya ibn Sa'id ya ce kuntu ana wa Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban. Yahya ibn Sa'id al-Ansari tabi'i ne, ya ce wata rana ina zaune da Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban, muna zaune jalisaini, muna zaune, fada'a Muhammadun rajulan faqala akhbirni billadhi sami'ta min abika. Sai Muhammad din wanda suke zaune tare da Yahya ibn Sa'id sai ya kira wani mutum. Faƙala, da wannan mutumin ya zo sai ya ce akhbirni billazi sami'ta min abika. Sai ya ce wannan mutumin, kai ga min abin da ka ji daga wajen mahaifinka na hadisi. Kun fahimta? Faƙalar rajulu, sai wannan mutumin ya ce akhbarani abi, ya ce eh, mahaifina ya bani labari.
Annahu ata Zaid ibn Thabit, cewa wata rana ya je wajen Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin kuttabul wahayi, masu rubuta wahayi, Zaid ibn Thabit, wanda in an kawo yana cikin masu rubuta manzon Allah alqur'ani, kuma yana cikin kwamitin da suka hada alqur'ani, shine ma chairman na kwamitin ko. To sai ya ce wata rana mahaifinsa ya je wurin Zaid ibn Thabit, fa qala lahu, sai ya ce mashi: kaifa tara fi qira'atil qur'ani fi sab'in? Me kake gani in na sabki alqur'ani cikin kwana 7? Fa qala Zaidun, sai Zaidun ya ce: hasanun, yayi kyau, kwana 7 ba laifi, yayi kyau. Amma ni wala an aqra'ahu fi nisfin, ni inji shi Zaid, in karanta alqur'ani cikin rabin wata, kwana 15 kenan, aw ashirin, ko cikin kwana 10, ahabbu ilayya, shi na fi so sama da a ce na karance shi a kwana 7. Kun fahimta? Sai ya ce ma wannan mutumin: wasalni lima zaka, amma tambaye ni me yasa na ce haka. Ƙala, sai wannan mutum ya ce: fa inni as'aluka, to ina tambayar ka, me ya sanya ka ce kana son ka karanta a kwana 15 ko kwana 10? Ƙala Zaidun, sai Zaid ibn Thabit ya ce: likai atadabbarahu wa qifa alaihi. Sai ya ce masa dan in yi tadabburi cikin ayoyin alqur'ani. Mun san tadabburi ko? Shine tunani, kamar yadda Allah ce yadabbaru ayati. To ya ce shi ya sanya yake karanta shi cikin kwana 15 ko cikin kwana 10. Me wannan hadisi yake nuna mana? Shi hizib ɗin kala biyu ne. Akwai hizib ɗinka na abin da za ka karanta a kowane dare ko a kowace rana. Sannan hizib na biyu shine a kwana nawa kake sauke alƙur'ani. Wani tun da yake bai taɓa sauka alƙur'ani ba. A ce da ya karanta alƙur'ani daga bango har zuwa bango a rayuwarsa bai taɓa yi ba. Wani kuma duk bayan kwana 7 sai ya yi guda, wani duk bayan kwana 10, wani duk bayan kwana 15. To kai hizib ɗinka kwana nawa kake sauke alƙur'ani? Shi wannan mutumin ya je wajen Zaid ibn Thabit yake cewa a kwana 7 nake sauke alƙur'ani, ni zaka ce yayi daidai? Sai ya ce yayi kyau, amma ka gani ina son in sauke shi, ina sauke shi kwana 15, kwana 10. Sai ce me ya sanya? Sai ce dan ina son in dinga yin tadabburi cikin ayoyin alƙur'ani. Wannan kuma sai yake nuna mana cewa in ka ita karatun alƙur'ani kuma ana son mutum ya zamanto yana tadabburi cikin ayoyinsa. In kana karanta me kake faɗa? Wani saƙo kake karɓa daga wannan karatun da kake? Da kace alhamdulillahi rabbil alamin, me Allah yake cewa? Arrahmanir rahim, me Allah yake cewa? Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, me Allah yake cewa? Me alif lam mim din? Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Suwaye al muttaqin? Alladhina yuqimuna salata, ya ake tsayar da sallah? Wa yutuna zakata, ya ake bayar da zakka? Kaga shine tadabburin. Wani sako, wani darasi kake koyo daga ayoyin alqur'ani ɗin nan? To kuma ana son karatun alqur'anin kai ya zama kana karɓar wannan saƙon. Mun fahimta? Idan baka iya haka ba sai kaka karanta ba. Duk da baka jin abin da kila kake karanta din, ka dai karanta kuma yafi. Amma kamala karatun shine ya zamanto kana karɓar saƙon da alƙur'ani din yake baka. Saboda me? Ai shine manufar kawo alƙur'ani din, dan ya karantar da mu, ya koyar da mu abubuwa da dama. Sannan karatun alƙur'ani ana son ka yi shi Kamar yadda Allah ya ce warattilil qur'ana tartila. Ka karanta shi ma'a tartil. Ba saurin karatun ake ba. Shi ya sanya ma a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qara alqur'ana fi aqalli min thalathin. Duk wanda ya karanta alqur'ani a kwanakin da ba su kai kwana 3 ba, bai fahimci komai cikin alqur'anin ba. Kawai ya dai karanta, amma ba wani saƙon da ya ɗauka ciki. Shi ya sanya malamai suka ce ba a sabki alqur'ani cikin kwanakin da ba su, duk saurin karatunka kwana 3 yayi sauri da yawa. Mun fahimta? To don haka hizib ɗinka na karatunka na yau da gobe, kullum aya nawa kake karantawa? To wannan ayoyin da kake karantawa kuma shi zai determine a kwana nawa za ka sauke alƙur'ani. Idan dai rana kana karanta izib ɗaya, to kaga kwana 60 za ka yi sauka alƙur'ani. Idan dai rana izib 2 kake karantawa, a kwana 30 za ka yi sauka alƙur'ani. Idan dai rana kana karanta izib 3, a kwana 20 ka sauke alƙur'ani. Idan dai rana kana karanta izib 6, a kwana 10 za ka yi sauka alƙur'ani. To kaga kai ne za ka kalli hidimarka da faɗi tashinka da lokacin da kake samun faraga ta lokaci, sai ka sa ma kanka wannan karatu, sai ya zamanto ka riƙe, ka yi maintaining. To sai ya zamanto ga adadin abin da kake karanta kullum, sannan kuma ga lokacin da za ka yi sauka. Har ma in wani dalili ya sanya baka samu damar yi ba, kana iya ƙara'insa kamar yadda muka gani a hadisin baya. Sai ka maimaita ka ƙara. Misali, kullum izib ɗaya kake, to sai wata rana baka samu kai ba, to gobe izib nawa za ka yi? Sai kai biyu, ka kame da na jiya kayi na yau. To sai ya zamanto kullum sai ka karanta alƙur'ani, sannan kuma duk bayan wata guda ko duk bayan tsarin da kai kuma kana sabka alƙur'ani. Wannan yana da muhimmanci ga musulmi. Yana da muhimmanci ga musulmi, namiji ko mace, ya zamanto yana da wannan tsarin a karatunsa. Mun gane? Ita mace in ta fidda wannan tsarin, to ranar da jinin al'ada ya zo mata, to kaga sai ta yi la'akari da wannan kwanakin. Sai ta yi la'akari, za ta dinga tsallake wannan kwanakin, tunda mun karanta cewa ba za ta ma ɗauki alƙur'ani ba, sannan kuma ba za ta karanta ba saboda wannan yanayi da ta shiga. So in ta yi wanka kuma sai ta ɗora kuma daga inda ta tsaya da. Allah ya sa mu dace. Babu ma ja'a fil qur'ani. Wannan babu zai karantar da mu abin da ya zo game da alƙur'ani. Nan abin da yake nufi abin da ya zo game da alƙur'ani shine yadda aka sabu abin da ya zo dangane da lahajat ko kuma alƙur'ani akan huruf nawa aka sabkar da shi. Shi ne abin da zai karantar da mu a nan. Amma hadisi ɗaya za mu ɗauka a cikin babu. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة ابن الزبير عن عبد الرحمن ابن عبد القاري أنه قال سمعت عمر ابن الخطاب يقول سمعت هشام ابن حكيم ابن حزام يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأنيها، فكدت أن أعجل عليه ثم أملهته ثم أمهلته حتى انصرف، ثم لببته بردائه، فجئت به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إني سمعت هذا يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأنيها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسله، ثم قال اقرأ يا هشام. فقرأ القراءة التي سمعته يقرأ، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هكذا أنزلت. ثم قال لي اقرأ، فقرأتها، فقال هكذا أنزلت، إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف فقرأوا ما تيسر منه.
Imam Malik ya karɓo wannan hadisin a wurin malaminsa Ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, Imam az-Zuhri. An Urwa ibn Zubair, shi kuma ya karɓo daga Urwa ɗan Zubairu. An Abdurrahman ibn Abdul Qari, shi kuma ya karɓo daga Abdurrahman ibn Abdul Qari min kibarit tabi'ina. Yana daga cikin manyan sahabbai, manyan tabi'ai, yana daga cikin manyan tabi'ai. Mun fahimta? A waɗansu malamai suna lissafa shi ma cikin ɗan ƙananan sahabbai. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina yana cikin yara ƴan ƙanana. Sai dai lokacin bai yi wayan sanin manzon Allah ba. Bai yi wayan sanin manzon Allah ba. Yana daga cikin, ba afwan, ba ina nufi aka zo, yana daga cikin irin jariran nan wanda ake jiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, ko ya musu tahani ko ya musu addu'a ko wani. An ce an je da shi yana ɗan jariri ko yana yaro ɗan ƙarami wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yake cewa sami'tu Umar ibn Khattabi, na ji Sayyidina Umar ɗan Khattabi yana cewa sami'tu Hisham ibn Hakim ibn Hazmin, ya ce na ji Hisham ibn Hakim ibn Hazmin, sahabi ne shi wannan, an ce babansa ma sahabi ne, yana daga cikin sahabbai wanda shi sahabi ne, babansa ma kuma sahabi ne. Ya qara'u suratul Furqan, wata rana sai na Umar sai ya ji shi yana karanta suratul Furqan, yana karatu yana karatu, ya ce sai naji yana karanta ta ala gairi ma aqra'uha, ba yadda ni nake karanta ta ba. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqra'aniha, Umar ce ni ko manzon Allah ne ya karantar da ni ita, sai naji ya karanta ba yadda ni nake karantawa ba. To da ya ji yayi wannan, Umar ya ɗauka kuskure ne, ya ce fakittu an a'jala alaihi, saura kaɗan in afka mashi, kawai buga ya ce ya kake karanta, ya kake ɓanna. To sai wata zuciya kuma ta ce mai a ɗan saurara mai, ce summa amlahatuhu, sai na ɗan saurara hatta in sarafa, har sai da ya gama karatunsa. Summa lababtuhu bi ridaihi, to sai ya ci mai kwala, ya jawo, ya tattaro bayafinsa ya ci ya riƙe mashi, kawai ya jawo shi sai wajen manzon Allah. Faji'tu bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ciwo mai kwala ya zo da shi gaban manzon Allah. Fa qultu ya Rasulullahi, ya ce ya manzon Allah, inni sami'tu hada yaqra'u suratul Furqan ala ghairi ma aqra'atini, ala ghairi ma aqra'ataniha, na ji wannan yana karanta suratul Furqan ba yadda ka karantar da ni ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce arsilhu, to saka shi, ce saka shi. To sai Umar ya saka. Sun maƙala, sai ya ce ƙara'a ya Hisham, to kai Hisham karanta inji manzo Allah ya ce karanta. Fa qara'a alqira'a allati sami'tuhu yaqra'u, Umar ya ce sai na ji ya karanta yadda ya karanta ɗin nan, yadda ya ji ba daidai din ba ne ba, sai ya ji ya karanta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce haka za unzilat, haka aka saukar da shi, kenan yayi daidai. Sun maƙala li, sai manzo Allah ya ce iqra, to kai kuma karanta ka muci. Fa qara'atuha, Umar ya ce ni ma sai na karanta. Fa qala, sai manzo Allah ya ce haka za unzilat, kai ma haka aka saukar. Kenan duka daidai ne. To ya aka yi karatu ya bambanta kuma a ce duka daidai ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna hadha alquran, shi wannan littafin na alqur'ani, unzila ala sab'ati ahrufin, an sabkar da shi da haruffa bakwai. Faqra'u ma tayassara minhu, kowa ya karanta gwargwadon abin da Allah ya hore masa na haruffan da aka sabkar da shi guda bakwai. Kun fahimta? To me manzon Allah yake nufi da haruffa a nan guda bakwai wanda aka sabkar da alqur'ani? Akwai maganganun malamai akan wannan.
Az-Zurqani a sharhin Muwadda yake cewa waqtulifa fi zalika ala nahwi 40 qawlan. Malamai sun yi saɓani, sun yi maganganu daban-daban akan abin da ake nufi da harafi a cikin wannan hadisin wanda manzon Allah ya ce an saukar da Alƙur'ani akan haruffa guda bakwai. Yace sun yi magana za ta kai magana 40, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, maganganu sun kai 40. Sai yake cewa wa aqrabuha qawlani, ya ce amma cikin 40 ɗin nan magana biyu ce wadda tafi kusa da haƙiƙanin abin da ake nufi da haruffa a cikin waɗannan maganganun nan guda biyu ce. Ta farkon su ana nufin sab'a lugat, an sabkar da Alƙur'ani akan lugga guda bakwai. Mun gane me lugga? Shine lahaja. Yanzu Hausa a yare ne ku, amma Sokoto da irin Hausarsu, Kano da irin tasu, Katsina ma da irin tasu, Daura ma da irin tasu, Zazzau ma da irin tasu. Haka ne aiko? Wannan kaga lugat kenan na Hausa. Yanzu idan ka je Zaria, galibi su bambancin Hausanmu da tasu shine wajen jinsi. Galibi abin da muke ɗauka namiji ne, su auren sai ka ji mace ne. Ko abin da suke ɗauka namiji mu sai ka ji a wurinmu mace ne. Idan ka je Sokoto, to can ba wata magana ake sai ka ce a fassara maka me ake nufi, saboda za a kasa gane ma me ake nufi. Ko ba haka ba? Wani lokaci mun je Sokoto, to an yi shadilin wuraren da za mu je. Daga cikin wuraren da za mu je har da wajen sarkin musulmi. To ni mu sai muka yi suna cewa ana gaya mana wuraren da za mu je lokacin zakka da waƙafi. Mun je binciko yadda hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto ke aiki. A lokacin ana tunanin yin ta Katsina, aka yi kwamiti, ina je muka je kwanan mu 4 muna zama da su, suna mana bayanin yadda hukumar zakka da waƙafi ta Sokoto take aiki, wanda kusan akan ta ne aka zo aka yi ta Katsina. To lokacin da muka je sai suka ba mu, tunda sun san kwana 4 za mu yi, duk sun shirya programs ɗin da za a yi, rana kaza za a yi kaza, rana kaza za a yi kaza. To kawai ana cikin bayanin nan sai aka ce ko da ƙarfe 11 za a je kan wuri, za a je kan wuri. To mu duk ba mu gane abin da ake nufi ba. To amma dai ba mu tambaya ba, muka ce to bari dai mun ga kan wurin nan ina ne. To wa ashe fada ita suke ce ma kan wuri. To kaga wata Hausa ce aka yi, amma sai an maka bayanin ta zaka iya fahimta. To wasu malamai suka ce da aka ce akan haruffa bakwai, shi larabci din shi ma haka yake. To akwai guda bakwai wanda su Allah na larabci ma sun fi bakwai, amma wanda suka fi fasaha su ne waɗannan guda bakwai ɗin. To sai aka sabkar da Alƙur'ani akan wannan lugogin guda bakwai. Kun fahimta? Misali idan da da Hausa aka sabkar da shi, sai a ce an sabkar da shi akan lugogin Hausa guda bakwai. Wanda zai karanta da Hausar Katsina zai karanta da Hausar Katsina, wanda zai karanta da Hausar Sokoto shi kuma ya karanta da Hausar Sokoto. To shi ma haka Alƙur'ani aka sabkar da shi da lugogi na Larabci guda bakwai. Kun fahimci wannan? To wannan ita ce magana ta farko, cewa almuradu sab'a lugat. Abu Ubaida da Salaba da Imamu Zuhri su sun ɗauki wannan zancen, haka Ibn Atiya, haka Imamu Baihaqi Duk suka ce abin da ake nufi da sab'ati ahrufin a cikin wannan hadisin kenan. Wasani, sai magana ta biyu, suka ce aujuhin ake nufi. Da aka ce harufa bakwai, za ka ga kalma ɗaya tana da suna kala biyu ko kala uku. Kun gane abin da nake nufi? Me ake ce musu da turanci? Synonyms kenan ko? Kalma ɗaya ce. Ina misalinta?
Kalma ɗaya wacce take da suna biyu.
Eh, da Hausa haka. Na? Kuka. A shi wannan ai kaga ma'anar ta bambanta. Kuka daban, kuka daban. Wannan abu ɗaya ne amma yana ɗaukar suna biyu ko uku haka.
Kuma a ce hanya, ko kuma a ce rariya.
A eh haka ne, sai dai rariya, aka ce rariya ba wata lahaja ba ce ta wani gari suke cewa rariya ba. Wannan ana nufin cikin lahaja guda, abu ne guda ɗaya amma ya zamanto yana da suna biyu ko suna uku. Eh? Wasu kankare ta mi? A kai wanda Hausa ce kai. Eh? To da Larabci idan ka ce ta'al, me ka ce? In ka ce aqbala, halumma, duk abu ɗaya ne, sai dai sunan ya bambanta. Kun gane? To suka ce irin haka ake nufi. Akwai kalmomin da a Alƙur'ani suna da lafazi mabambanta juna. To duk kalmar da aka samu da wannan, to galibi za ka ga fuska bakwai ce. Fuska bakwai ce a cikin irin waɗannan. To duk wanda ya zo kan wannan kalmar, duk in ya karanta da wata fuska daga cikin fuskokin nan, karatun yayi. Ku kun fahimci na biyun nan ko? Yawwa. Idan da Hausa ka ce zo, taho, duk ɗaya ne ai ko? Eh? Yaka. Sai bi kuwa. Yau to kamar haka. To kaga ai wani zai ce taho, wani ya ce zo. Duk me suka faɗa duk ma'ana ɗaya ce. To suka ce shi irin haka ne Alƙur'ani yana da irin wannan fuskokin guda bakwai. Amma ba akan waɗansu ɗaiɗaikun kalmomi ne a cikin Alƙur'ani ba. To idan aka zo kan ayar, wani zai karanta da waccan fuskar, wani ya karanta da wannan fuskar. To duk karatun yayi, an saukar duka da wannan. To wannan shine abin da ake nufi da sab'ata ahrufin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukar da Alƙur'ani. Malamai sun yi saɓani, waɗannan fuskokin suna nan har yanzu a cikin Alƙur'ani ko lokacin da aka zo haɗa Alƙur'ani lokacin Usman an yi majin ɗinsu, ta yadda yanzu ba za ka iya samun sa a cikin Alƙur'anin ba, sai dai bambancin ƙira'at. Wasu malamai suna ganin har yanzu suna nan, waɗansu kuma suna ganin a lokacin ma da aka zo haɗa Alƙur'ani a lokacin Sayyidina Usman Ibn Affan kamar an haɗe su, yanzu ba za ka iya samun su a ciki ba, sai dai bambancin ƙira'at shi wannan har yanzu akwai shi a ciki, tsakanin yadda wannan ya roto Alƙur'ani ɗin da kuma yadda wancan ya roto shi ma, wannan duk daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wannan bambancin ƙira'a ne. To Allahu a'lam, Allah shine mafi sani. To ina ganin kan wannan hadisin za mu tsaya, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi akan hadisi na gaban sa insha Allah ta'ala. A kira sallah sai mu.
To izina ta farko wanda ya kamata mu ɗauka ya zama wa'azi gare mu ko darasi.